Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku. To, ina mana fatan alkhairi a ko ina kake ainihin kallon mu a cikin wannan shirye-shirye namu da muke kawo muku abin da ya shafi Salinga TV Pi Community. Kuma muna kawo muku bayanai ne wanda zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa dangane da wannan tafiya namu ta Pi. Tafiya ce ta gaskiya, tafiya ce ba ta ragwage ba, tafiya ce ba ta bari in ari kalman Malam Albani Kaduna, ya ce ƙwaƙwalwan kaji, Allah shi kyauta. To, tafiya ce ba na masu ƙananan ƙwaƙwalwa ba, tafiya ce na masu neman ilimi, tafiya ce ta masu bincike, tafiya ce ta masu juriya, tafiya ce kuma ta masu haƙuri. Yes, musamman ma kalman da masu Pi suka ce, "If you are looking for a quick money to look somewhere." In kana neman kuɗi ne na gaggawa na yanzu yanzu, to ka je ka neme shi a wani guri ba a Pi ba. Wanda suke bibiyan abubuwan da mentors ɗinmu suke faɗa za su iya tambayan wannan, amma za su iya gaskata wannan magana. Babu nau'in mutanen da ba sa Pi. Akwai civilian, akwai sojojin ƙasa, akwai sojojin sama, akwai 'yan sanda, akwai sojojin ruwa, akwai manoma, akwai masu kiwo, akwai masu su masunta kenan, akwai masu fawa, akwai 'yan boko, akwai, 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 akwai. Su ne suka taru suka yi, me ake ce musu, ecosystem, suka haɗu, dukansu miners ne kuma suna yi. To, a cikinsu za a samu marasa haƙuri, a cikinsu za a samu waɗanda ba su da juriya, a cikinsu za a samu kaza, za a samu kaza. Sannan kuma a cikinsu ne kuma za a samu jajirtattu waɗanda in Allah ya so ya yarda su ne za su ci moriya. Wa'yancan kuma da muka faɗa, to su ne za su yi, Allah shi kyauta, za su iya yin da na sani daga baya su zo suna roƙon waɗanda suka jajirce akan wannan tafiya. Su ce, "Da Allah, ka san fa da muna Pi tare da kai, muna mining ɗin nan fa tare, yaya?" To, ya rage kai ka san irin amsan da za ka ba su in lokacin ya yi. Amma mu dai namu dai gaya muku muke yi, ka riƙe Pi ɗinka. Ɗazu na saurari wani mentors, yana ɗaya daga cikin mentors yana bayani, ya yi bayani kusan minti 40 da wani abu yake bayani, musamman ma akan masu yin cloning ɗin. Wani za ka ga cloning ɗin nashi ma ya wuce hankali. Kuma ya ce dukkansu mafi yawanci, ba dukkansu ba, mafi yawanci suna yi ne don kansu ba don gina wa'yancan da suke ma ba. Ya ce to amma irin wa'yannan su ake ce musu mahandama. Kuma ya yi magana akan gajen haƙuri da juriya wanda yake tsakani da Allah ba mu da shi. Muna da gajen haƙuri da juriya. So ba za mu daina faɗa ma mutane a yi haƙuri ba, ba za mu daina gaya muku cewa a jure ba, ma'ana a yi juriya. Yawwa. Kullum nakan ba da misali akan abin da ya faru da Bitcoin. Bitcoin is real, duk da shi ba kuɗi ba ne, kaddara ce. Za ka je ka siyar a baka kuɗi. Tun ana dariya, ana masu yi dariya, ana cewa wahalallu, sai ga su yau wahalallun su ne kake zuwa kana maƙewa a ƙofar gidansu in ya fito, "A ya baba, ka san fa da ana tare." Ka gani, da ana tare. Me ya hana ka a ci gaba da taron? Rashin haƙuri da juriya. To, abin da zai iya faruwa da Pi kenan. Idan baka da juriya, baka da haƙuri, haka zaka zo ka maƙale a gidan ɗan Pi wata rana kana jira. Eh, idan kuna bibiyan comment na masu ƙwaƙwalwan kajin nan, to za su jefa ku kuma ku zama kaji. Na farko dai wannan wayar ka ce. Datan nan ba wanda yake sa maka data, kai kake sa ma kanka. To amma yau wai sai wani ne zai zo wanda ba shi ya baka waya ba, ba shi ya baka data ba, amma wai zai riƙa baka shawara wai ya za ka yi da, oh jama'a, haure ne zai zo baka shawara ya za ka yi da Pi ɗinka? Ya ce ka sayar? To shi ya je ya sayar mana in yana yi, in kuma ba ya yi, to ina ruwan shi da kai? Ya ƙyale ka mana, kai kaga za ka iya yi kuma ka yi abunka, to ya ƙyale ka. Amma har zai zo yana baka shawara, da Allah kana ɓata lokaci. Jama'a, ni wallahi kuna bani mamaki wani lokaci. Allah, kar ku bari masu ƙwaƙwalwan kajin nan su zo su mai da ku irin su. Tsakani da Allah, ka riƙe abunka har lokaci yayi. Idan fa lokaci yayi, zaka ga kaman wayewan gari ne fa.
Yadda ka san dare yayi gari ya waye, abin da fa zai faru kenan. Saboda haka mu riƙe. Sannan wa'inda za su shigo community ɗinmu yanzu, kullum muna ɗan canza sabon tsari. Yanzu za ka shigo ne da registration ɗinka da yin ID card ɗinka a lokaci ɗaya. Yanzu da shigowanka da ID card ɗinka za ka shigo a lokaci ɗaya za a yi maka su. Saboda haka wannan shine sabon tsarinmu. Sannan kuma mun zanta da Alhaji Bala Yola, wato AB Yola, ɗaya daga cikin members ɗinmu ne na Salinga TV Community Pi, wanda yake kwanaki can na gaya muku cewa, ba ma kwanaki ba, just kwana 2 da suka wuce, mun nuna muku yanda aka ƙulla aure tsakanin member ɗinmu da member ɗinmu, ma'ana wani member ɗinmu ya ba wani member ɗinmu ɗiyar shi ya aura. To wannan ba kowa bane illa Alhaji Bala Yola, wato AB Yola, wanda shi ne ya auren ma wani member ɗinmu, dukansu pioneers na Pi Network, ya auren masa da abin nan. To mun zanta da shi dangane da wani ƙungiya, ko kuma in ce wata ƙungiya tasu na sasantawa da kuma haɗa aure, domin suna so su yi, me ake ce mishi, suna so su ƙulla alaƙan zumunci tare da wannan community namu na Salinga TV Pi, wato a haɗa ɗan Pi da ƴar Pi su ƙulla sunna na Manzo sallallahu alaihi wasallam. So amma na zanta da shi, bari ku ji daga ainihin bakin shi yanda suke gudanar da al'amuransu. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Za mu so mu ji cikakken sunanka.
To kamar yadda aka tambaye ni, sunana Abdullahi Bala Yola, wanda aka fi sani da AB Yola.
To muna so da Allah ko za ka ɗai mana takaitaccen bayani akan wannan ƙungiya taku, kuma za mu so mu ji sunanta da kuma abin da take a gurguje.
To, assalamu alaikum. Sunan ƙungiyar nan namu Marriage Reconciliation and Solution Initiative.
Kamar da me
Marriage Reconciliation and Solution Initiative.
Kamar da me da me kuke a cikin wannan?
Na farko muna haɗa aure, muna sasanta aure. Idan saɓani ya shiga tsakanin 'yan uwa da 'yan uwa, muna zuwa mu sasanta su. Idan saɓani ya shiga anguwa da anguwa, muna ƙoƙari mu je mu sasanta su. Duk wani abin da ya shafi saɓani tsakanin wuri da wuri haka muka ji labari, muna zuwa kuma muna iya ƙoƙari kuma muna cin nasara da yardan Ubangiji.
To ashe ba aure ma kuka tsaya ba kamar da ka yi bayani.
Eh, ba aure ba ne.
To
Ai mun ce reconciliation, ana reconciliating.
To alhamdulillah, yanzu ga shi Salinga TV Pi Community za su haɗa hannu da ku. Yaya kake ganin tasirin haka zai yi ga musamman ma al'umma, musamman ma 'yan community ɗinmu?
To alhamdulillah, idan har wannan abun na samu sa'a ko muka samu sa'a muka samu cewa Salinga Pi Network ta haɗa hannu da mu, na tabbata har ga Allah, Allah ya albarkaci wannan ƙungiya tawa ta yi nisa. Domin da mu aka ce Salinga ta sa hannu, to duniya ta karɓa. Roƙon da ma nake ƙara yi, Salinga TV ta karɓa ta sa hannu mana cikin wannan ƙungiya, mu ci gaba da yaɗawa, mu haɗa aure daga Salinga Pi Network, a haɗa aure, a haɗa aurentaka, a sasanta mutane daban-daban. Shine burina cikin wannan ƙungiya.
Masha Allah. Ban sani ba ko akwai wasu auratayya da kuka haɗa, ko kuma wasu unguwanni da kuka sasanta su, ko kuma waƴansu 'yan uwa kamar yadda ka yi bayani wanda kuka sasanta an ɗan samu saɓani haka? Ko da guda ɗaya za ka iya ba mu misali.
Eh, akwai wanda muka samu saɓani, ba ɗaya ba ma, suna da yawa wanda kaga bai kamata in kira sunayensu ba. Dole ne mu abin nan, kamar nan a Maraba na nan Abuja, na je na sasanta aure. Akwai nan a Lugbe Airport Road, na je na sasanta aure, ya kai da an rabu ma, amma da yardan Ubangiji na mayar. Akwai auren da muka sasa muka haɗa, wannan babu, suna da yawa, domin na haɗa a Yola, mun yi a Abuja, guda a Abuja ya kai kamar guda huɗu. A nan da yake sabo ne, don yanzu ne muka fara, muke son mu tata abun ɗin da mun daɗe da shi, amma yanzu muke son mu tayar. Abuja nan mun haɗa aure daban-daban yanzu guda huɗu. Recently yanzu nan wanda ni personally ya shafe ni a through abin ɗin, an haɗa nawa ni da kaina. Na yi aurar da ‘yata, bari da fito a jama'a su sani, ni na aurar da ‘yata ni kaina a cikin wannan gida na Salinga Pi Network. Na aurar da tawa recently yanzu.
Shi ma wanda yake cikin gidan ne ya aure ta kenan?
Shi ma ɗan Pi ne, wanda yake cikin gidan shi ya aure ta.
Masha Allah.
Ni ma ɗan Pi ne, ina Pi, kuma ni na aurar masa.
Masha Allah. To alhamdulillah. To madalla, wannan shine zancen da muka yi da shi AB Yola dangane da ainihin yanda za mu ƙulla wannan zumunci, wato a cikin Salinga TV Pi Community, mu ma mu riƙa haɗa 'yan communities ɗinmu. Kuma kun ji irin bayanan da ya yi. To alhamdulillahi, lokacin da muka gama amincewa za kuma mu sanar da ku in Allah ya so da ko kuma ku ga an ma fara aiwatarwa ɗin. Da fatan Allah ya taimake mu. A ƙarshe ina ƙara tunasar da mu kar mu yi wasa da Pi ɗinmu. Yawwa, kar mu yi wasa da Pi ɗinmu. Akwai mentors da suke cewa ku sayar, akwai mentors ɗin da suke cewa kar ku sayar. To ni dai ina ɓangaren masu cewa kar ku sayar. Ni ina wannan ɓangaren. Yawwa, kuma duk wanda ka ji ya ce kar ka sayar yana da dalilansa, wanda ka ji ya ce ka sayar yana da dalilansa. Sai ka duba wani dalili ne ya fi ƙarfi, sai ka yi amfani da shi. Kayanka ne, kamar yadda Cizo ne yake faɗa, naka ne, shi ba zai hana ka ka sayar ba, amma yana ba da shawara. Saboda haka Allah ya mana jagora, Allah ya taimake mu, kuma Allah ya kai mu ga gaci mu ci moriyan wannan al'amari. Assalamu alaikum.